To idan muka leƙa al'amuran da suka shafi siyasa ko yaƙin sunkurin da ke ci gaba da gudana, musamman a tsakanin wasu gwamnoni da kuma 'yan majalisun dokoki, a biyo bayan kammala yin garan bawul ga dokar zaɓe wacce ke gaban shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ake jiran sanya hannu domin ganin ta kammala zama doka. Wakilinmu Ahmad Hassan Ahmad da ke birnin tarayyar Abuja yana ɗauke da ra'ayoyin wasu 'yan majalisa na ƙasa akan wannan doka.
Sanin kowa ne cewa al'ummar ƙasar nan na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu akan ko shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na goyon bayan zaɓen 'yar tinke wanda aka fi sani da ƙato bayan ƙato, ko kuma zai goyi bayan gwamnoni wanda suke adawa da tsarin wajen tsayar da 'yan takarar zaɓe kamar yadda majalisun ƙasar nan suka amince da ita a matsayin dokar ƙasa. Sabuwar dokan da ake jiran Buhari ya rattaba hannu a kanta za ta ba da damar aiwatar da tsarin 'yar tinke domin baiwa matasa da sauran al'umma daman shiga a dama da su a cikin demokradiyyar ƙasar nan. A hali yanzu majalisar dokokin ƙasar nan ta kai wa shugaban ƙasa gyaran da suka yi wa dokar zaɓen domin sanya hannu a kai, sai dai gwamnoni da suke adawa da tsarin sun ce jam'iyyu ba su da kuɗaɗen da za su iya aiwatar da wannan tsarin. Suna masu cewa wannan tsarin za a iya aiwatar da ita idan har hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta ta amince ita ce za ta samar da kuɗaɗen aiwatar da tsarin. Gwamnoni waɗanda suka yi ƙaurin suna wajen amfani da wakilan da ke tsayar da 'yan takara domin amincewa da bukatunsu sun ce ba sa goyon bayan sabuwar dokar, yayin da suke cewa za ta haifar da matsala a shirin zaɓen ƙasar nan. Sai dai kuma masu sharhi akan siyasar ƙasar nan tare da matasa sun bayyana farin cikinsu da wannan sabuwar dokar, wadda suke ganin cewa za ta buɗewa mutane da dama ƙofar shiga siyasa, saɓanin yadda gwamnoni ke ɗauki ɗora a shekarun baya. Shirin Ga Fili Ga Doki ya zanta da wasu 'yan Najeriya, cikinsu har da 'yan majalisun dokokin tarayya, irin su shugaban kwamitin majalisar dattawa akan harkokin hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta wato INEC, Sanata Kabiru Gaya, da Honorable Abbas Tajuddin, da Honorable Ahmed Muktar Monrovia, da kuma Honorable Yusuf Shitu Galambi, tare da wani mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, kuma ɗaya daga cikin jagororin wata ƙungiya mai zaman kanta wato National Democratic Mandate Group, Ilyasu Sama'il Adamu, da dai sauransu.
Ni dai na san ba ni da matsala da gwamnoni, kuma ra'ayi ne na zaɓe. Shi duk zaɓe da ka ɗauko shi, ko direct ko indirect, na nufin ko tinki ko ba tinki ba, man da za su yi abu ya zama akwai adalci a yi. In dai ɗan jam'iyya zai tsaya zaɓe an masa adalci, to ba za a damu ko can ya aka bi. Amma waɗansu sun ga cewa wata bin tinki ta sauƙi, za ka je ƙauye ɗan jam'iyya dama ya sai kati na jam'iyya, to ya kamata a ce amfani da katinsa da damarsa, kamar yadda kullum President Buhari ke cewa a kai siyasa ƙasa, a kai jam'iyya grassroots. To waɗannan 'yan jam'iyyar na ƙasan su za a ba dama su zaɓi wanda suke so. To kaga wannan dama ce mai kyau, ba ka ce za ka yi delegate waɗansu wakilai kaɗan za su zo ɗaki su wasu dubu ba, a kulle sa ta ɗura musu kuɗi zai zaɓi wanda mutanen gari ba suke so ba, a za su samu matsala.
Lura. Dukkanmu da mu da ku kun san cewa direct primary ba wani abu ne sabo a Najeriya ba. Jam'iyyu da yawa sun kamanta yin shi a baya. Kamar ni da na fito daga jam'iyyar CPC a 2010, irin wannan salo muka ɗauka, wanda da ƙarshe ya jawo fitinu ba kankani ba a ƙasa. Abu ne wanda yake in an bi shi yadda ya kamata, to babu wani abin da ya fi shi dacewa a tabbatar da demokradiyya, wato jama'a a ba su dama 'yan jam'iyya su zaɓi 'yan takararsu. To amma shi wannan abu zai kawai yiwuwa ne in an bi tsarin da ya dace, an bi doka yadda ya kamata, an cire son zuciya, an yi abin da ya dace. Amma in aka samu akasin haka, ba a bi yadda ya kamata ba, to irin illan da zai kawo to sai ya fi benefits ɗin da za a samu.
To ra'ayina ni ma na tare da direct primaries. Dalili shine a mai da jam'iyya hannun masu ita, waɗanda su ne mutanen gari. Kuma daidai gwargwado wannan demokradiyya da muke yi, an daɗe ana cewa 'yan siyasa ko gwamnoni ko ministoci ko kuma 'yan majalisu su ne suke riƙe jam'iyya. Amma a irin wannan tsari idan aka yi aka mai da shi hannun jama'a, jama'a su za su zaɓi wanda zai wakilce su tun daga wajen fidda gwani, balle ko kafin kuma a zo babban zaɓe na ƙasa. Idan aka yi haka, su kansu gwamnoni za su samu sauƙin al'amura, kuma zai sa kowa ya kasance yana Tafiya yana waiwaye, saboda za ka duba ka ga su waye suka kawo ka wajen nan. Ba mutum ɗaya ba ne wanda zai ɗauka ya rubuta sunanka da biro sai yadda ya ce ka yi sannan za ka yi. In ka duba jama'a ne, to za a dubi jama'a musu abin da ya kamata.
Su gane cewa wato dole sai sun tsaya sun yi abin da ya dace wajen shugabantar al'umma, ya zamana hidiman al'umman ne a gabansu, ba wai abin da za su amfana da shi na shugabancin da suke yi ba. To wannan zaɓe lallai zai sa su samu natsuwa kuma kowa ya yi abin da ya kamata ya yi, domin tabbas ya san za a zo fagen zaɓe wanda abubuwan da ka aikata su ne kawai za su tabbata a wurin. In ka duba da kyau za ka ga da gwamnati da wa'inda ake shugabanta su ne suka haɗu suke ba da ma'ana a kowane irin gwamnati a duniya. Wa'inda ake shugabanta suna da matuƙar muhimmanci, domin in ba su shugabancin ba zai yiwu ba. Ko kuma ƙashin bayan kowace al'umma ko kowace ƙasa shine ana lura da menene matasanta suka sa gaba a kai.
Wasu na kallon wannan tsarin a matsayin wanda zai baiwa 'yan Najeriya damar zaɓen abin da suke so. To sai dai tambayar a nan shine, tsakanin gwamnonin da 'yan majalisun dokokin, su wane ne shugaban ƙasa zai taimakawa kuma zai marawa baya? Ƙarshen rahoton kenan, Ahmad Hassan Ahmad daga Abuja, ga fili ga doki.
To Ahmad Hassan Ahmad kenan daga birnin tarayyar Abuja ɗauke da ra'ayoyin wasu 'yan majalisa na dokoki a waɗanda suka bayyana irin tasu mahangar da kuma dalilai na jingina daga tsarin ƙato bayan ƙato, wato 'yar tinke kenan, wajen fitar da 'yan takara a cikin jam'iyyu a zaɓuɓɓukan ƙasar nan. Za mu je ga wakilinmu Aliyu Makama.